'Yar uwa, ki yi shiga ta kamala ta fuskar mutunci, ya kasance daga cikin siffar matan da Allah Ta'ala yake lissafawa na 'yan aljanna. Musulmai muminai masu kunya da kamala da masu yawan tuba da ibada. Kar ki kasance daga cikin siffar matan da ba su da mutunci. Allah Ta'ala ya la'anci waɗansu mata, misali ire-iren matan da suke yawo da tufafi a jikinsu amma kuma tsirara suke. Su wai a ganin su sun sa sutura amma kuma tsirara suke yawo. Su da tsirara kusan ɗaya ne masu da shi da babu. Saboda ma kayan da suka nuna yana nuna jikinsu a bayyane, wai kuma nan da suna sun sa tufafi. Kar ki biye wa son burge samari ko ƙawaye ta hanyar saɓawa Allah da manzansa. Ki yi ƙoƙari ki kyautata alaƙarki da Ubangijinki, ki masa biyayya. Kar ki ɗauki hanyar bayyanar da tsiraicinki ta hanyar burge waɗansu ko kuma nishaɗantar da ke. Haƙiƙa Allah zai yi fushi da ke, fushi mai tsanani. Mata da yawa sukan bayyanar da rashin kunyarsu ƙarara, ba sa tsoron Allah ya yi fushi da su. Kullum burinsu kawai shine su burge waɗanda suke kallon su. Ba sa tunanin cewa haƙiƙa Allah yana nan a madakata yana jiran jiran kowa daga cikin bayinsa. Kuma da sannu kowane bawa zai tsaya a gaban Allah shi kaɗai, yana mai amsa tambayoyin Ubangiji. To idan baka shiga taitayinka ba, ta ya za ka tsaya a gaban Ubangiji ka ce za ka amsa masa tambayoyi? Kai ma ka san ka yi kuskure. Wannan ba ɗabi'a musulmai ba ne. Ka tsaya ka sa tufafin da Allah da manzansa ya ce. Ka sa tufafin da zai rufe ma ilahirin jikinka yanda wanda ka tsaya ka yi wa Allah biyayya, wanda sai muharraminka ne za ka yi wa kwalliya irin wadda zai kalli jikinka. Mata, ya kamata ku dinga sanin irin shigar da za ku yi, saboda akasari yanzu mata su suke bayar da